Da Allah ku dan buɗa, ku dan buɗa, da Allah ku dan buɗa, ku dan buɗa. Ku dan buɗa, ku dan buɗa.
Rike mu. Rike mu.
Yawwa.
Sarkin hoto a gabara za mu gaisuwa.
Sarki ya amsa sallama.
Shi ne zai fara, shi ne sarki, shi ne sallama, shi zai kira kowa ya kawo abin. Ai an kuma
Gyara kintsi da kyau. Gyara kintsi da kyau babban sarki. Gyara.
Gaishe ka shamaki. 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 Gaishe ka magatakarda. Gaishe ka magatakarda. Gyara kin da kyau. Gyara Gaishe ka magatakarda.
Okay to.
Gyara kin.
So jama'a, kamar yadda kuke kallo, kuna ganin zirga-zirgar wucewar mutane, musamman ma masu rawani. Wato ana gudanar da dokin kara, wato wanda al'ada ta zo da shi, musamman ma matasa sukan kwaikwayi irin abubuwan da sarakunanmu na Hausawa sukan yi, wanda sukan kwatanta shi a unguwanninsu. Shi dai hawan dokin kara nan ana yin shi ne domin kulla alaka tsakanin wata unguwa da wata unguwa, inda matasan waɗannan unguwannin suke zuwa domin gudanar da wannan al'adar. Da fatan za ku biyo mu domin ganin yadda wannan hawa zai kasance, yadda kuma matasa suka fito daga unguwanni daban-daban, yadda suke bayyana farin cikin su, musamman a wannan rana ta ranar Takuta, inda suke ta maulidi. Da fatan dai masu kallon mu za ku biyo mu don ganin yadda za ta kasance a wannan lokaci.
Alhamdulillahi.
Sunanka?
Sunana Bashir Mustapha Ahmad, dan Isan Kurna, hakimin unguwar Dabo. Ina
Ga ku na ga kun fito hawa, shin wannan hawan al'ada ne duk shekara ake yin sa ko?
Tabbas muna gudanar da wannan hawa duk shekara da izinin Ubangiji. Muna yin wannan abu ne domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko muna fatan Allah ya sa mu ci gaba da yin wannan abu, Allah ya sa mu ɗore daga nan har illa masha Allah, har zuwa 'ya'yanmu da jikokinmu. Wannan abu shi muke fata ya ɗore da izinin Ubangiji.
Ya kake ganin batun haɗin kai tsakanin matasa ga wannan hawan da yake?
Gaskiya alhamdulillahi, ana samun haɗin kai fiye da yadda ya kamata tsakanin ƙaramar hukumar Fagge da Dala sakamakon wannan hawa da ake gudanarwa.
Yallaɓai, mun gode.
To ni ma ina godiya.
Mu ba su haka ba.
Ya shigo Government House.
Mun gaishe ku masu ɗauke-ɗauke.
An gaishe ka, sarkin fada.
Hattara ne. Gaba salamu ba salamu.
Sarki gaishe ku masu ɗauke-ɗauke.
Kai kare muka sani a Kurna. Kai kare muka
So masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, wato shigowar sarki kenan gidan gwamnati, inda ya kawo gwamna ziyara domin su tattauna batutuwan da suka shafi al'ummar ƙasarsa, domin akwai ƙorafe da sarki yake da su ga gwamnati wanda za a masa da kuma ayyuka. Da fatan za ku biyo mu don ganin yadda tattaunawa za ta kasance.
A halin yanzu ga mai martaba sarki yana ƙoƙarin shigowa. Da Allah jama'a ba da haɗin kai a gyara, mai martaba sarki ya zo. Ga mai martaba sarki yana ƙoƙarin shigowa. Da Allah jama'a ba da haɗin kai. Ga mai martaba. Allah ya taimaki mai martaba.
Gaishe ka ɗan amana. Gyara kintsi da kyau. Gyara kintsi da kyau. A gaishe ka sarkin mawaƙa. Gaishe ka sarkin waƙa. Gaishe ka sarkin Fulani. Gaishe ka. Gyara kintsi da kyau. Gaishe ka ɗan amana. Gaishe ka ɗan amana. Gaishe ka ɗan gyara kintsi da kyau. Gaishe ka ajiya. A lafiya hadari malafan duniya. A lafiya bango madafan bayi. Sa gaban ka inda ka saba hadari. A lafiya, lafiya bango madafan bayi. Hadari sa gaban ka inda ka saba. A gaishe ka mai babban ɗaki. A gaishe ka ɗan gidan mai babban ɗaki. Sa hadari inda gaban ka ya saba. Sarki kai kaɗai ne. Kai kaɗai muka sani a Kurna. Kai kaɗai ne sarkinmu a Kurna. Kai kaɗai ne sarkinmu a Kurna, kuma kai kaɗai za mu bi. Allah shi ƙara lafiya. Allah shi ƙara sutura. Allah ya ƙara nisan kwana. Ƙara kintsi da kyau.
Da ta dubi magudanan ruwa da yake damun ɓangaren hukumar Dala da layuka waɗanda suka kasance ba su da titina. Muna kira ga wannan gwamnati mai albarka za ta duba, ta duba, ta ƙara dubawa.
Gwamna yana jin ka, mai martaba.
Domin a samu a kawo ci gaba a yankin gabaki ɗaya. Muna godiya ga hakimanmu waɗanda suka samu daman halartar wannan Maudu'i da muka saba yi a duk shekara. Kuma muna godiya da 'yan gidan talabishin da suka kawo mana ziyara. Muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya da zama. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Kuma muna magana talakawa da su dinga dubawa, su ba da haɗin kai, a zauna lafiya, domin yanayi ne na sada zumunci da muke ciki. Haɗin kai ga baki ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, gaba ɗaya mu mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ya maimaita mana. Allah ya ƙara maimaita mana. Jama'a, assalamu alaikum.
Muna yi wa mai martaba godiya, kasancewa lokaci da ya ja, muna godiya sosai. Allah ya ƙara bar mu da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Oga. Eh. Eh.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammadu Siraji Suleiman. Nake a Kurna. Kurna makaranta.
Shin sarki, dama ana shirya irin waɗannan bukukuwa ne duk ƙarshen shekara, ko kuma wannan shekarar ne aka fara yin wannan?
To alhamdulillahi, a duk shekara muna shirya wannan sarakuna, muna shirya wannan hawa namu mai albarka, domin me muna sada zumunci ne a tsakaninmu gaba ɗaya al'ummar Kurna. Mun haɗa da Ungogo da Dala da Fage. Saboda haka idan hawan ya taso duk shekara kamar wannan lokaci na Takutaha, muna zuwa mu Ziyarci 'yan uwanmu da suke Fage da na ƙaramar hukumar Ungogo, mu shiga mu ratsa mu je mu gaishe su gabaki ɗaya, mu sada zumunci.
To sarki, me manufar wannan hawa?
Manufa wannan abu, mun kauda faɗan daba ne, kuma muka kauda yawan rigime-rigime tsakaninmu gabaki ɗaya. Kuma sannan mun shirya wannan abu ne sakamakon majority rigingimu da ake yi na tsakankanin faɗan daba. Yanzu mun kau da shi saboda muna raya al'ada, muka haɗa kan al'ummarmu gabaki ɗaya domin me? Domin mu samu ci gaba mai ɗorewa.
To akwai raɗe-raɗi da ake a tsakanin wasu unguwanni, akan ce sarki baya shiga wasu unguwanni saboda faɗan siyasa. Shin me gaskiya haka?
To alhamdulillah, hakika magana faɗan siyasa duk zance ne, mu ma haka muka ji labari daga baya, amma mun je gaban security gaba ɗaya na jihar Kano, muka je muka zauna da hukumar 'yan sanda da kuma DSS gabaki ɗaya, muka je muka duba, muka zauna, muka yi maslaha gabaki ɗaya.
A ƙarshe, me za ka yi, wani irin kira za ka yi ga matasa da kuma sauran?
To alhamdulillah, yanzu muna kira ga matasa da su ƙara ba mu haɗin kai a wannan abu da muke yi duk shekara. Yanzu mun kai shekara ta uku kenan muna yin wannan jaddada wannan al'amari, ko babu siyasa a harkar mu gabaki ɗaya. Harkar muna yin ta ne don sada zumunci kuma saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa dan bai? Eh, ina kansu. Oga, oga, oga. Kaga ina magana.